Ki danna mana subscribe, sannan ya danna ƙararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Ɗan Karuwa, littafi na shida. Masu saurare na, idan ba ku manta ba, a cikin littafi na biyar mun dakata ne a daidai inda "Na gode ya Princess, an ce kayana na gurinka, suna ina in saka? Kar mai latti don kowa sun wuce, mu ne kawai muka rage." Da hannu ya nuna mata inda kayan suke don koya ta motsa baki tana magana, jikinsa mutuwa yake yi. Allah sarki, wannan kenan, anan muka dakata, ta kuma ɗaura kawai don jin yadda za ta kaya. Cikin salon tafiyar ɗaukar hankali ta isa gun kayan ba tare da tunanin komai ba, ta kwance igiyar rigar jikinta, irin rigar wankan nan. Kasa rigar ta yi, wanda hakan akan idon Sultan ta faru. A ce rintsa ido yana korar shedan daga zuciyarsa. Waigowa Sabarina ta yi ta gansa ya dukufa gurin neman tsari daga shedan. Ɗaukar doguwar rigar ta yi ta zire, sai da ta yi iyayinta zip ɗin ta rigar ta zage da kanta ta kasa, don haka gurin shi ta zo ta ce, "Ya Prince, kaɗan taimaka ka rufa min zip ɗina, na kasa. Na shiga uku ne Sultan, yarinyar nan so take ta karni da sauran kwanana," cewar Sultan a cikin zuciyarsa. Bude ido yayi a hankali ya ɗauke su akan kyakkyawan farar fatanta, wanda farar braces ta ratsa shi ta tsakiyar gwanin birgewa. A hankali ya sa hannu ya ja mata zip ɗin. Take kayan suka kara fito da kyawun surarta. Ita ma nata farin material ne mai kwalliyar golden. Takalminta golden, jakar da ta riƙe golden ce, hat ɗinta ta sa shi ma golden, ɗan kunne da sarka da agogo da abin hannu duka golden. Wayyo Allah, sanda Sabarina ta matsa kusa da Sultan ba ƙaramin kyau da dacewa da juna suka yi ba. A hankali Sabarina ta matsa kusa da shi, ta shige jikinsa cikin sigar shagwaba ta ce tana kara manne jikinta a nasa, "Ya Prince, baka ce na yi kyau ba, ko dai ban yi ba ne?" "Kin yi kyau mana Princess," cewar Sultan, wanda ya yi daidai da hon ɗin da aka musu na alamar su fito. Jerewa suka yi suka fita harabar inda motar su ke jiransu, wanda masu ɗaukar hoto suka rufu a kansu, kowa na baje baiwarsa. Allah sarki, wannan kenan farkon littafinmu na shida. Kuma lola don jin yadda za ta kaya. Kada ku manta kuna sauraron labarin nan daga bakin naku ɗan Salma, mai nishaɗantar da ku, faɗakarwa kullum da koyaushe. Ni kan na lura ma like ɗin nan, duk littafin da na ce amin like sannan ake, in ban faɗa ba ba a yi. Me yasa? Don Allah ku taimaka, don Allah dai a ci gaba da like nan. Bakon zuwa channel ɗin nan kuma kada ya manta da subscriber. Ko ka danna, sai ka jira ɗan wannan alama ta kararrawa ya fito, ka danna shi, sannan za ka rinka samun kowane lokaci idan na ɗaura littafi. Sannan kuma sharing wa irin 'yan group group nakun nan ya kamata ku ɗan dinga yi. 'Yan YouTube fa nake magana fa, ba wai da 'yan cikin group ɗina ban ce kuma sharing na littafi ba. 'Yan cikin YouTube nake magana, su ɗan yi sharing na link na littafin zuwa group group please. Kuma ɗaura cikin labarin namu kai tsaye don jin yadda za ta kaya. Maroka na yi, fadawa na yi, a haka suka shige mota. Ɗakin taron kowa ya kosa ya ga amarya da ango, domin hatta tsofaffin 'yan matansa sai da suka zo don su ga wacce mara ajince ta amince da auren Sultan ɗin. Bayan 'yan wasu mintuna suka iso harabar gurin a irin motar sarakan nan mai buɗaɗɗen sama. Ana tafiya da su a hankali suna ɗagawa mutane hannu, sai da motar ta je daidai kan kafet ɗin da aka shimfiɗa musu sannan suka sauko cikin takun kasaita. Nan fa maroka da mawaka suka yi musu ca, take gurin ya hargitse da sowa, kowa magana yake yi. Su ko 'yan matan Sultan raina kansu suka yi don Sabarina ta wuce da tunaninsu. Don tafi suke a gurin za su gurin zamansu, idanta ya sauka kan Hamra. Don haka kara shigewa jikin Sultan tai tana masa shagwaba a kunne kan cewa tai ido fa ya mata yawa, za ta faɗi in bai ɗauke ta ba. Ko da ya kai dubansa, kafarta takalmi ne mai shegen tsini wanda ya tabbatar za ta iya faɗuwan in ido yayi yawa. Ba tare da shawara da kowa ba ya duka ya ɗauke ta cak kamar jaririya. Ai take gurin ya kara kaurewa da sowa da guda har ya kai ta wurin zamansu suka zauna. Hamra kasa tsayuwa da kafafunta ta yi, wanda dole sai da ta zube kasa ba tare da ta sani ba. Da sauri ta miƙe tana wayan cewa nan fa aka shiga cikin shagalin.
Komai sai da ya kayatar da mutane. Sai ƙarfe 12 na dare taron ya watse, kowa na son barka. A gajiye suka isa gida, don haka kowa gurin bacci ya nema. Asuba ta gari ni ko na ce. Gari na wayewa gida ya hautsi ne da kacaniyar jama'a abinka da gidan sarauta. Ko ina sarewa ake busawa, ko a ina sarewa ake busawa da algaita, ga makiɗan gargajiya sai baje basirarsu suke yi. Da wuri Sultan ya tashi yau, haka kawai ya tsinci kansa cikin farin ciki, ya rasa abin da ke sa shi jin daɗi a zuciyarsa. Time to time yana yawan sakin murmushin shi shi kadai. Tuni ya yi wanka ya shirya cikin shiga irin ta 'ya'yan sarauta masu ji da kuɗin, ilimi da kyau. Sashin da ya sauƙi abokanansa ya nufa don an kusa tafiya ɗaurin auren. Yana fitowa maroka da dogarai suka mara masa baya. Da yake bai san bi ta ɓangaren da mata suke, ta ƙofar baya ya bi don kewaye hayaniyar matan 'yan bikin. Don tuni ya sa dogarai suka dakatar da maroka da makiɗan da ke binsa ta ɓangaren su Sabarina ya wuce. Ganin sashin Sydney ya sa ya yi zaton ko suna can ɓangaren su Momi. Har zai gifta sai idanuwansa ya kai kan dogaran da ke tsaye bakin ƙofar shiga sashin. Tun kan ya buɗe baki ya kira shi, dogarai suka fahimci manufarsa. Dogaran da ke tsugune don girmamawa ga Sultan da gudu ya karaso gurin ya sake tsugunawa yana faɗin, "Allah ya taimake ka." Yarima mai jiran gado ya amsa, dogarai suka amsa a hankali cikin kasaita. Sultan ya ce, "Ya na ganka tsaye a nan bayan masu ɓangaren basa ciki?" "Ranka ya daɗe, Gimbiya amarya ce ta umarce ni da na jirayi ƙofar, kar in bari a dame ta saboda za ta yi bacci," cewar dogarin cike da girmamawa. Sultan bai ce komai ba illa nuni da yi wa dogaran da su jira shi a nan. Ya taka ya nufi ƙofar shiga ɓangaren yayin da zuciyar shi faɗa masa yake, "Amma yarinyar nan ba ta da hankali. Kowa ya fito ya kimtsa, amma ita dan shegen son jiki bacci ma take yi." Da wannan tunanin a ransa ya karasa cikin falon. Ba kowa a ciki, don haka matakala ya bi zuwa sama inda ɗakunan baccin suke. Sai da ya buɗe ɗakuna biyu ba ta ciki, sai a na ukun ne ya hango ta kwance kan gadon da ya sha shimfiɗa na alfarma tana sharar baccinta hankali kwance. Karasowa ya kusa da ita yana kare mata kallo sosai, ya ga yarintarta. A ran shi tausayinta ne ya kama sa, don ya san Sabarina sarai, in dai a ce lafiya lafiya ne ba za ta yi aure yanzu ba, amma saboda ta cire damuwar da ke zuciyar iyayensu ne ya sa ta sadaukar da farin cikinta dan nasu. Murmushi sannan ya karasa bakin gadon ya zauna daidai kusa da kanta. Gashin kanta duk ya sauko ya rufe mata fuska. A hankali ya sa hannu yana gyara mata shi. Firgigit ta buɗe idanunta jin ana taɓa mata gashi. Fes ta sauke idanuwanta kan ya prince ɗinta da ya gaji da haɗuwa da ke zaune gefen gadon, fuskarsa ɗaure tamau ba alamar wasa. A hankali ta sauke idanuwanta kasa. Haka kawai sai ta ji nauyinsa ya kama ta, bata ma iya kallonsa. Wasa ta shiga yi da yatsan hannunta wanda daga gani ka san na dole ne kawai wasan. "Kowa ya shirya, amma ke dan tsabar isa kina gado kina bacci ko?" Sultan ya faɗa tare da kureta da kallo da shanyayyin idanuwansa. A hankali Sabarina ta ce, "Ya prince, wallahi na gaji ne, shi isa na ce bari in ɗan kwanta kan gari ya kara haske." Ta karasa maganar kamar mai shirin yin kuka. "Hasken gari kuma na nawa? Ki tashi yanzu ki shirya. In kika kuskura na dawo daga ɗaurin aure baki shirya ba, ni da ke ne." Miƙewa ya fice a ɗakin ba tare da ya sake kallonta ba. Bin bayansa ta yi da kallo har ya fice. Yana gama ficewa ta faɗa kan gadon tana dirdirje kafa tana yamutsa gashin kanta tana faɗin, "Wallahi wannan ya prince ɗin mugun ɗan sa ido ne. Ko ina ruwansa da ni oho." Tana tsaka da wannan batu ne ta juyo hayaniyar kawayenta da sun najuwa za su hauro ɗakin. Da gudu ta diro daga kan gadon ta faɗa toilet don ba ta son su zo su cika ta da surutu. Shi ko yana fita ya karasa ɓangaren abokan nasa, nan suka shiga tsokanarsa yana murmushi. Duk sun shirya, don haka fitowa suka yi kawai suka shige mota don zuwa gurin ɗaurin aure. Sabarina ta jima a toilet ɗin tana wanka kamin ta fito. Kayan da za ta sa tuni Najuwa ta ciro su. Tana zama mai ta shafa, ta sa pant da bure, sannan ta sa kayan, sannan mai kwalliya ta fara aikinta. Sosai Sabarina ta yi kyau cikin doguwar rigarta ta lace mai ruwan bombita, yayin da aka yi mata ado da ratsin silva. Takalmi, jaka da Auto turban ɗinkinta duka silver color ne, gashi wuya da hannu, kunne da kafa duk golden ne ke tashi. Kawayenta sai zuzuta kyan da ta yi suke. Take a nan suka shiga ɗaukar fotuna. Misalin ƙarfe 2 aka ɗaura auren Sultan Fahad Abdul Aziz da amaryarsa Sabarina Haidar Abdul Aziz, inda Fahad shine waliyin amarya, shi kuma Haidar waliyin ango. Bayan an gama ɗaurin aure ne maroka da makiɗa suka yi ca akan tawagar sarki da ta ango. Sosai ɗaurin auren ya kayatar da nishaɗantarwa, sai addu'ar Allah ya ba da zaman lafiya shine kawai. Wannan kenan. Sultan bai samu shigowa gida ba sai gab da magariba, don yawon gaishe-gaishe suka yi bayan ɗaurin auren shi da abokansa. Sabarina ko da kawayenta shagalinsu suka sha, don mai kiɗan kwarya aka ɗauko, don haka filin nasu ne suka yi yadda suke so. Ita dai Nana gabaki ɗaya tausayin Sabarina take ji, duba da ganin babu wata shakuwa tsakaninta da Sultan ɗin, amma ta yarda ta aure shi. Ta san Sabarina ta yi hakan ne don farin cikinsu, dole ta sa ido da kula don ganin Sultan bai cutar da ita ba. Sai gab da magariba mai kiɗan kwarya ta tashi, don haka a gajiye su Sabarina suka koma ɓangaren su. Tana shiga ɗaki wanka ta shiga, ta jima tana wankan sai da ta ji duk gajiyar da ta yi ta bar jikinta sannan ta fito. Da yake tana hutun sallah, shirya jikinta kawai ta yi, ta zura rigar baccinta ta bi lafiyar gado, tuni bacci ya yi awon gaba da ita. A nashi ɓangaren ma Sultan hakan ce ta faru, sai da shi bai kwanta bacci ba, sallah yayi, ya ɗauki wayarsa ya hau Instagram yana kallon yanda bloggers ke ta wallafa fotunansu tun daga jiya zuwa yau, haka su ma abokansa. Haka kawai ya ji nishaɗi na ratsa zuciyarsa, duba da addu'o'in da ya ga ana ta musu na samun zuri'a ɗayi ba. Wajen ƙarfe 9 wayarsa ta yi kara, da sauri ya kai dubansa kan wayar, Daddy ne ke kira, don haka da sauri ya ɗauki wayar ya durkusa yana gaida shi. "Sultan, ka ɗauko Sabarina yanzu ku zo gidan yaya ku same mu," cewar mai martaba Sarki Haidar. Da sauri Sultan ya ce, "To Daddy, ga manan zuwa." Sallama suka yi, ya kashe wayar, miƙewa ya fara kaiwa da komowa a cikin ɗakin. To me za su faɗa musu a daren nan da ba za a bari gari ya waye ba? Ita ce tambayar Sultan. Can canja kayan jikinsa ya yi, ya ɗauki key ɗin motarsa, sannan ya fice daga ɗakin zuwa sashen su Sabarina. Dogarai sai kaiwa suke da komowa. Kai tsaye falon ya shiga, su Najuwa ne da sauran kawayensu ke ta hidim ke ta budirinsu a falon, ba su da niyyar bacci. Suna ganin shi duka suka nutsu, sai kawayen Sabarina ne ke faɗin, "Ango, ka sha kamshi, ai dai ka bari a kai maka ita ko?" Murmushi yayi kawai sannan ya ce, "Ku kira min ita, mai martaba ke san ganin mu." Najuwa ce ta amshi zancen, "Wallahi ya Prince, ba za ta tashi ba, shegen nauyin bacci ne da ita." Bai sake tsayawa bi ta kansu ba, ya haura saman da kansa. Tura ƙofar yayi, bakinsa ɗauke da sallama. Ta yi ɗaiɗai akan gadon tana sharar baccinta hankali kwance. Kare mata kallo yayi, sai ya ga kamar ta rame mishi daga safiya zuwa yanzu. Karasowa ya yi gunta, ya sa hannu ya ɗan girgiza ta kaɗan gami da kiran sunanta. A karo na farko da ta jiyo sautin muryarsa a cikin kunnenta yana kiran sunanta. "Sabarina diya," ya ambata ba tare da shi kanshi ya san yayi hakan ba. A hankali ta buɗe fararen idanunta a kansa cikin yanayin bacci. "Ki tashi mu je gidan Abba, suna son ganin mu ne." Mirginawa ta yi akan gadon cikin yanayin shagwaba ta fara magana tana bubbuga kafa akan gadon. "Ni dai Allah ya Prince ba za ni ba, bacci fa nake ji, kai ma ka je kai baccinka, da safe ma je kawai." Ta karasa magana tana cuno baki. Shiru yayi yana kallon yadda take shagwabar. Can ya ɗan nisa sannan ya ce, "To yanzu umarnin ki zan bi ko kuma umarnin Daddy?" Ba tare da nazarin komai ba ta ce, "Na wanda ka fi so za ka bi." Ai bai jira ya sake ji daga gare ta ba, ya sa hannu ya riƙo ta daga kan gadon ya yi waje da ita. Tana zillewa, ita ba za ta ba, bacci take ji. Haka ya wuce da ita ta falon su Najuwa da kawayensu, suna musu dariya, masu ɗauka a waya na yi. Mota ya sa ta, sannan shi ma ya shiga ya tada ya fice daga gidan. Tafe suke tana ta mita, ita ko ɗan kwali bai jira ta ɗauko ba bare hijab da takalmi. Kunnen uwar shegu ya yi mata, ya mai da hankalin shi kan tukinsa. Tafiyar minti 30 ce ta kawo su gidan. Mai gadi ne buɗe musu ƙofa suka Ƙarasa cikin gidan. Bayan ya yi fakin ne ya hangi tawagar motocin Mai Martaba a can ɗaya ɓangaren, alamun jiransu suke. Fitowar Sabarina daga motar ne ya sa ya mai da hankalinsa kanta. Sanye take da rigar baccinta daidai gwiwa, kai ba ɗan kwali, kafa ba takalmi. Dariya ce ta so suɓuce masa, amma sai ta maza. Gaba ɗaya abinta tana tafe tana dira kafa. Shi ko wayarsa ya ciro ya shiga ɗaukarta ba tare da ta sani ba, har suka shige cikin falon gidan, inda a nan Haidar da Fat da Nana ke zaune na jiran zuwansu. Sabarina ce ta shigo tana murje ido tsangal-tsangal da ita, baki a ture alamun shagwaba. Kai tsaye jikin Fat ta yi ta zube a jikinsa, ta shiga kukan shagwaba. Cikin kukan take faɗin, "Abba, ka dubi wulakancin da ya Prince ya min. Na ce ba zan zo yau ba sai gobe, shine ya ɗauko ni a haka." Ta ƙarasa maganar cikin kuka. Shi dai Sultan durƙusawa ya yi kusa da Haidar ya dukar da kai. Haidar ne ya amshi maganar da cewa, "Ya yi daidai da ya ɗauko ki a hakan. Shi sa'anki ne da zai tsaya zaman jiran ya shegenki?" Kara zumburo baki Sabarina ta yi alamar an mata ba daidai ba. Murmushi Fahad ya yi ya shiga rarrashinta da kalamai masu daɗi don ta nutsu. Sai da aka gama bidirin rarrashin Sabarina sannan aka kora musu nasiha game da sabuwar rayuwar da suka tsinci kansu a ciki. Sosai nasihar iyayensu ta ratsa zuciyoyinsu. Misalin ƙarfe 10 Haidar ya yi musu sallama ya bar gidan, inda lokacin Sabarina na can gun Nana tana zuba mata shirmenta. "Kai Sultan, ku kwana a nan, zuwa da safe kwa taho," in ji Haidar, sannan ya fice a gidan cikin rakiyar ɗan uwansa da Sultan ɗin. Motocin Sarki Haidar sun fice kenan Sabarina ta ƙaraso da saurinta tana faɗin, "Ya Prince, isauri mu bi Daddy, ni ba zan kwana a nan ba." Murmushi Fat ya yi sannan ya ce, "Isauri Sultan, ku je kar su muku nisa." Sultan ran shi bai so ba, haka ya tada mota suka yi wasu Fat sallama ta shiga suka wuce. Ko da suka fita ba ma alamun motocin Mai Martaba, haka ko jiniyarsu ba sa jiyowa. Hankali kwance kawai ya shiga tukinsa tunda ya san sun musu nisa. Hankalin shi ne ya lura da wata mota da ke bin su a baya, duk inda suka yi motar na biye da su. Hankalin Sultan ya tashi sanda ya tabbatar da cewa su suke bi. Kara taka motar yayi da gudu. Su ma karawa tasu gudun suka yi. Sai a lokacin Sabarina ta farka da abin da ke faruwa, aiko tsuru-tsuru ta yi da ido cike da tsoro da fargaba. Dan a daidai wannan lokacin ruwan sama ya fara saukowa mai ƙarfi, duk jama'a sun bar tituna, garin ya yi tsit. Sultan ya fahimci so suke su sha gaban motar shi, shi kuma ya ki yarda da hakan, duk da in sun zo setin shi suna nuna masa bindiga alamun ya tsaya, amma ya ki. Zuwa lokacin Sabarina kuka take yi wiwi, ƙoƙarin neman wayarsa yake kira gida, amma ina, sai lokacin ya tuna ya barta a falon Abba. Ita ko Sabarina dama bata fito da waya ba. Wayyo Allah! In hankalin Sultan ya yi dubu ya tashi. Allah ne ya rufa musu asiri, daidai junction ɗin wani layi sai Sultan ya taka birki, su kuma suka wuce da mahaukacin gudu. Da gudu ya faɗa layin, wanda cikin minti guda ya fice daga layin ya faɗa wani titin. Su ko ɓarayin da ƙyar suka samu suka yo kwana sannan suka bi bayansu. Ko da suka zo ƙarshen layin kasa gane inda su Sultan ɗin suka bi suka yi, don haka ɗaya ɓangaren suka bi a tunaninsu nan suka bi. Shi ko Sultan yana tukin ya hangi Tahir Guest Plaza. Ai bai yi wata wata ba ya matsa hon, mai gadi ya buɗe masa ya cinna motar cikin hotel ɗin. Da sauri ya kashe motar don tunanin shi suna biye da su ne. Sabarina ko ido kawai take kwalalowa wanda suka ci kuka suka gode wa Allah. Ido Sultan ya kure ta da shi don ya san a tsorace take, saboda ko shakka baya yi. Ba ta taɓa ganin tashin hankali irin wannan ba. Hannu ya buɗe mata, ai kamar dama jira take kawai ta shige jikinsa ta rungume sa. Ta rushe da kuka tana faɗin, "Ya Prince, kai haƙuri, ni na ja maka. Da na bari mun kwana gunsu Abba da hakan bata faru ba. Don Allah ka gafarce ni, ban sani ba ne." Ta sake rushewa da kuka. Kara matsowa yayi a jikin shi, kara matse ta yi a jikinsa yana shafa bayanta. A hankali yake kura mata, yana hura mata iska a kunne har ta daina kukan ta koma sai ajiyar zuciya, sannan ya ce, "Ba laifinki ba ne, my princess, Allah ne ya kaddaro hakan sai ta faru, kin ji?"
Ko 'yar kanwata? Shiru. You are safe now. Shiru ta yi a jikin shi tana ajiyar zuciya. Ta da motar yayi a zabure. Sabarina ta ɗago jajayen idanuwanta tana kallon sa a tsorace ta ce baki na rawa, "Ya Prince, ina kuma za mu je?" "Gida mana," ya bata amsa. Riƙe hannun shi ta yi tana wani sabon kukan tana faɗin, "Dan Allah ya Prince, kar ka kai mu inda za mu halaka. Tunda Allah ya sa nan hotel ne, mu shiga ciki mu kwana. In ya so da safe sai a zo a ɗauke mu a nan ɗin. Ni kan wallahi ba zan bi ka zuwa gida yanzu ba." Kankame shi ta yi tana magiya, dole ta sa ya kashe motar. Kare mata kallo ya dan ɗaure take da zani yanzu akan kayan baccin nata, sai gele da ke yafi a kanta wanda ya san Ummi ce za ta bata. Hannu ya sa ya shafi aljihun shi, ya ji akwai kuɗi a ciki, don haka buɗe ƙofa yayi ya fito, ita ma ta fito. Ya kulle motar sannan suka yi cikin hotel ɗin. Allah sarki, wannan kenan. Ko da suka isa gida babu wanda ya yi mamakin ganin su, saboda kowa ya san a gidan Abba suka kwana. Kowa a ɓangaren shi ya nufa. Sabarina na shiga ɗakin su, toilet ta faɗa don ta kosa ta tsaftace kanta. Ga mamakinta rigar baccinta duk ta ɓaci da jinin. Shiru ta yi tana tunanin ko dai ya Prince ya ga jinin nan ne ya sa bai ce in yi sallah ba. Aiko in dai ya gani ya gama da ni. Ta karasa maganar tana rantsa ido alamar jin haushi. Wanka ta yi ta shirya cikin wani purple ɗin lace da ya gaji da haɗuwa. Sakowa ta yi cikin tafiyar kasaita ta nufi ɓangaren Momi. Shi ko Sultan tuni ya ma riga ta shiryawa, yana can ɓangaren Momi suna jiran fitowar mai martaba. Bai jima da zuwa ba mai martaba ya fito. Bayan sun gaisa ne ya ce masa, "Sultan, shine kuka doki sammako haka sai ka ce an koro ku?" Cewar mai martaba. Murmushi Sultan ya yi sannan ya ɗan dukar da kai alamar girmamawa ya ce, "Ranka ya daɗe, ai jiya." Shigowar Sabarina tana lankwashe-lankwashe ne ya katse masa maganar. Su Sabarina manya har da ɗan ɗingishi take yi, ga hawaye shaɓe-shaɓe a fuskarta. Ta riƙe ƙugu tana kuka. Har ga Allah Sultan ya ɗauka faɗuwa ta yanzu da za ta shigo, amma ga mamakinsa sai jiyo ta yayi tana faɗin, "Wayyo Momi, jiya mun sha bakar wahala a hannun 'yan fashin da suka biyo mu. Wayyo kafata. Sai da na cewa ya Prince kar mu taho, ya ce shi dole sai ya taho. Wallahi Momi, wani bullet ɗin da suka harbo ta gefen kunne na ya wuce." A razane Momi ta rungume ta a jikinta. Shi ko Sultan girman karyar da Sabrina ke yi ne ya sa ya mance ma a inda yake, ido da baki ya sake yana kallonta. Mai martaba hankalin shi ya kai gun Sultan ya ce, "Ɗan gidan Daddy, me waccan shirmammiyan take faɗa ne?" Maganar mai martaba ce ta dawo da shi hayyacinsa. Cikin nutsuwa ya ce, "Jiya bayan kun taho Sabarina ta ce ba za ta kwana a can ba, sai dai in kawo ta nan. Shine Abba ya ce to in yi sauri in cin muku mu taho tare. Ko da na fito kun mana nisa, shine kawai muka taho. To a hanya muka haɗu da ɓarayi ɗauke da bindigu suna ƙoƙarin tsaida mu. To a cikin hukuncin Allah sai dai har muka tsira, har muka tsere musu ba tare da sun yi harbi ko da guda ba. Shine muka kwana a Tahir Guest Palace." Ya karasa maganar cike da girmamawa sosai. Hankalin mai martaba ya tashi, cike da kulawa ya ce, "Subhanallahi, my son, ka tabbatar ba su yi muku komai ba ko?" Kai a kasa Sultan ya ce, "Ba abin da suka yi mana Daddy, Allah ya tsare mu." Carab Sabarina ta amshi zancen. "Wallahi Daddy gaskiya ba zai faɗa ba, amma wallahi dai, amma wahala dai ta gidan duniya jiya mun shige ta. Daddy, gashi ana ruwa, ji kake su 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 tsantsi na kwasar tayar motar mu." Duk yanda Sultan ya so daurewa kar yayi dariya, amma daga shi har su Momi dariya suke yi, sai dai shi ko a fuska bai yi alamar dariyan ba, dariyar a cikinsa kawai yake yi. Ita ko Sabarina iya gaskiyarta take ba su labari, ba wai a zuwan karya ba ne, don ita gani ma take bata faɗa rabin abin da ya faru ba. Da ta fahimci dariya suke mata, ai kawai sai ta rushe da sabon kuka tana faɗin, "Au, dariya kuke mun ko? To ku ci gaba da dariyar, wallahi ba karya na masa ba. Abin da ya faru kenan, in za ku yi dariya ku yi ta yi, ni dai a samo min mai ɗauri ya ɗaura min Kwankwaso na da ya goce." Ganin tana shirin haukata su da dariya ne ya sa mai martaba ya ce mata, "Bebin Abba, Kin ce gocewa ne a kwankwason, kuma shi garin yaya hakan ta faru? Ai ganin Daddy ya fara fahimtar ta ne yasa ta sauko daga jikin Momi, ta rarrafa jikin shi tana share hawaye, ta ce a shagwabe, "Daddy, wata uwar kwana ya Prince ya sha. Bai ce in sa seat belt ba. Sai ji na yi na faɗa kan dashboard. Ba dan glass ɗin gaban ba, ina ga da gangarowa kasa zan yi, ya yi taka taɓe da ni." Ta waiga ɓangaren Sultan ɗin tana murguɗa masa baki. Tem mai martaba ya mike ya zare ta a jikinsa, ya yi hanyar ɗakinsa. Da fada zai fita, amma ba zai yiwu ya je fada yana ɓalɓala dariya ba. Don haka dole ya je ɗaki ya gama dariyar tukunnan. Momi ma bin bayansa ta yi. Sabarina shiru ta yi tana waige-waige, ganin su Momi sun bar su a falon. Sultan binta kawai yake da ido yana nazarin kuruciyar da gata da suka yi mata yawa. Rarrafowa ta yi gurinsa a hankali ta raɗa masa, "Ya Prince, wai me yasa suke ta dariya ne? Don Allah karya nai ne?" Kusan suman zaune Sultan yayi dan dariyar da yake a ciki, wacce ko da wasa bai nuna mata alamar dariyar yake ba. Cikin haɗarai ya ce mata, "To ni kuma princess, ta ya zan san karya kike? Ko aka san haka ni da bana gurin aka yi?" Yana kaiwa nan ya miƙe ya fice daga sashin zuwa nashi sashin, dan dole dariyar da yake riƙe da ita ya ce ya je ya yi ta kan ya je ga Safwan. Ragewa ya yi sai ita kaɗai a falon, don haka miƙewa ta yi ta nufi falon Momi inda ta jiyo sautin su Najuwa. Tana zuwa su ma ta shiga ba su labarin abin da ya faru da ita, in banda dariya ba abin da suke mata. Ita da kanta ta yi shiru don ta fahimci mahaukaciya suka maishe ta. Abba Fat da ya samu labarin abin da ya faru ta bakin Sabarina bai zauna ba, takakkiya yayi ya zo da Nana suka yi jaje, sannan ya kira likita ya zo ya duba masa Sabarina, inda aka ba da tabbacin kawai dai ta tsorata ne sai 'yar jijjigar motar da ta sha. Wasa-wasa Sabarina na fara jin zazzaɓi a daren ranar, wanda duk firgicin da ta yi ne ya janyo hakan. Bata faɗa wa kowa ba dangane take shi ma in ta faɗa dariyar za a yi mata. Har zuwa dare da Sultan ya dawo gida bai ji ɗuriyar Sabarina ba, sai hayaniyar sauran 'yan biki da ba su fita ba. Najuwa ya kira a waya ya ce ta turo masa Sabarinar. Tana kudindine a bargo Najuwa ta leka ta daka mata duka a kafa ta ce, "To Laila, ki je Majnun na kira." Tana faɗa mata haka ta juya ta yi ficewarta daga ɗakin. Da kamar ba za ta je ba, amma ya ta iya, za ta koshi zai fahimce ta ba ta da lafiya, ya kira mata likita tunda shi ne kawai wanda bai mata dariya ba. Yana zaune a falo sanye da kayan bacci, ta turo ƙofar ta shigo jiki a sanye ta mai da ƙofar ta rufe, ta jingina bayanta a jikin ƙofar tana lumshe ido kamar mai jin bacci. Ɗagowa yayi ya bi ta da ido sosai yake nazarin yanayinta, da hannu ya kira ta. Ba musu ta tako a hankali ta karaso kusa da shi ta zauna. Hucin da ya yi yayin zamanta ne ya sa ya yi saurin kai hannun shi wuyanta. Zazzaɓi ne mai zafi a jikinta. A kiɗime ya karasa janyo ta jikinsa ya shiga tambayar ta, "Garin yaya baki da lafiya amma baki faɗa ba? Dan da kin faɗa na san dole zan sani ne ma." Murya na rawa ta ce, hawaye na bin fuskarta, "Ya Prince, kowa na gidan daga jiya zuwa yau in na yi magana dariya kawai suke min, shine yasa ban faɗa ba dan ban so su min dariya." Tausayinta ne ya ji ya kama sa, bai ce mata komai ba, ya mike ɗauke da ita zuwa bedroom ɗinsa akan gado ya kwantar da ita, sannan ya shiga toilet ya ɗebo ruwa ya fito ya ɗauko first aid box ɗinsa. Rigar bacci ne a jikinta, don haka kwance igiyar rigar yayi da nufi ya goge mata jiki da ruwan da ya ɗebo. A hankali ta riƙe hannunsa ta ce a hankali, "Kar ka buɗe ni ya Prince, ba riga a jikina please." Shi ma cikin tattausar murya ya ce, "Kar ki damu princess, zafin jikinki ya yi yawa ne nake son ya daidaita." Shiru ta yi masa don ba ta da zaɓin da ya wuce ta bar sa ya taimaka mata. Allah sarki, wannan kenan. Duka duka dai a nan zan dakata don na ga ƙarshen littafin kenan, marubuciyar ta tsaya da rubutawa kusan kwanaki nawa. Ni ma sai kuma uzuri da haƙuri, za ku ji littafin nan shiru, ba za ku sake jinsa ba.
Marubuciyar a iya nan ta tsaya a rubutunta. Sai idan ta ɗaura zan ɗaura muku. Idan kuma bata ɗaura ba, falillahi alhamdu. Mu dai muna nan muna zuba idan ganin ta rubuta. Kwanaki ta fara, to ban san kuma me yasa ba ta yi shiru ta daina rubutawa. Ban san dalilinta ba. Don haka kuma huta lafiya, sai dai na ce mu haɗa a sabon littafi, don marubuciyar littafin Ɗan Karuwa sai ta ci gaba. Ta dai tsaya a nan. Kar ku ga na tsaya da littafin Ɗan Karuwa ku ga laifina. Ba laifina ba ne, ba ni na tsaya ba, marubuciyar ne ta tsaya da rubutawa. A iya haka ta tsaya, ban kuma san yaushe za ta ci gaba ba.